Assalamu alaikum 'yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa da ku. Insha Allah wannan bidiyon za muku bayanin yadda za ka samu wani coins da ake badawa haka a cikin Trust Wallet, wanda coin ɗin Uniswap ne suka yi alternative coin haka. Kamar yadda kuka sani, Binance suna da coins. Ga yanzu misali su Binance, kun ga asalin coins ɗin da suka fara yi nan, wannan kenan. Sai suka zo kuma suka yi wannan alternative ɗin shi, wato Smart Chain. To su ma haka ne suke so, wato Uniswap suna da already coins ɗinsu, to kuma sun koma wani alternative one. So za mu dai abin nan mu gani, za a baka guda 10 ne, ba mu san yadda abun zai kasance ba, tunda yanzu haka shi na Binance ɗin duk guda ɗaya, wato alternative ɗin nan nasu, yana reading zuwa abun nan ne, yana reading 50,000 da wani abu ne yanzu. So yanzu abin da za ka yi na farko, zan aje muku contact address a description ɗin wannan bidiyon insha Allah, kuma zan sa shi a Telegram group. So a channel ɗinmu na Telegram za ka iya zuwa ma ka ga wato contact address na wannan coin ɗin, na wannan yawa coin ɗin yawa. To sai ka zo yanzu misali ka yi copying contact address naka already, sai ka yi pasting ɗin shi. Kana pasting ɗin shi, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya bayyana Uniswap chain. To gashi nan, sai ka danna wannan abin nan ɗin, sai ka kunna shi. Misali kunna shi ɗin da za ka yi, kamar yanzu misali ka kunna shi haka ko? To yawwa, sai ka shiga ciki. Kun dai ga ba komai, ba abin da aka baka nan, ba a nuna an baka komai ba ko? Yawwa, to sai ka yo back, ka koma dawowa gida. Kamar yadda kuke gani, ga coin ɗin namu nan, ba a bada komai ba amma yawwa. To abin da za mu yi yanzu, za ka zo yanzu ina inda wannan Smart Chain ɗin. Yanzu ga Smart Chain nan, kuna gani ko, wannan coin ɗin. To yanzu ka yi clicking kan shi. So zan kawo mana hanya mai sauƙi ta mallakan wannan Smart Chain ɗin ga wanda ba sa da shi haka kuma suna so su same shi dai hanya mai sauƙi insha Allah. So zan aje mana hanyar da za a mallake shi insha Allah. So duk wanda yake yana interested da ya samu wannan coin ɗin zai iya mun magana na wato Smart Chain ɗin. So yanzu abin da za ka yi kawai, za ka zo ka danna wannan wurin sending ne, gashi send ko? Yawwa, to sai ka danna shi. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi ya buɗe mana haka. To mu abin da za mu yi nan, kawai za mu zo mu ce mu yi pasting wannan contact address. Ba wai wallet address za ka yi copy, a'a, wannan contact address ɗin shi za ka zo ka yi paste. Kana paste ɗin shi nan, me kake so ka tura, wato BNB ɗin da za ka tura ko? To sai mu ce zero muke so mu tura, zero za ka sa. Kana gama sa zaɓen wannan ko, sai ka zo nan ka ce continue, sai ka taɓa continue ɗin. Ɗan charges ɗin da za a maka dai haka ɗan kaɗan ne gaskiya. Su kun ga dai ga charges ɗin da aka rubuta, menene menene network fees da za a yi. To charges ɗin duka duka baya da yawa. Dan duka duka charges ɗin ko na 200 dai haka ma dai ba zai kai ba dai za a ce. Yawwa, to kuma na ₦100 dai ba zai kai ba charges ɗin. Sai ka danna wannan send, gashi nan gurin ko? Yawwa. Kana taɓa shi directly zai nuna ma ka tura, kana da pending transaction. Yanzu ga pending transaction ɗinmu nan ko? Yawwa, ga pending transaction ɗinmu nan. Har yanzu dai bai je ba tukunna. Dan in ma ya je, to za a nuna mana nan cewa ga mun yi receiving kaza kaza ya je. To har yanzu dai, yawwa, to yanzu ya nuna mana ya je ko? Kamar yadda kuke gani gashi nan sent, ya je kenan ko? Yawwa. To sai mu dawo yanzu misali. Yanzu nan wannan Uniswap chain gashi nan kamar yadda kuke gani ba komai a ciki. To sai mu yi clicking yanzu misali. Ba dai komai a ciki, kuna gani zero yake. To sai mu danna shi. Kun ga ya bayyana mana ko? Gashi ya fito mana 10 Uniswap ko? Yawwa, masha Allah. To wannan coins ɗin ne ita ce dai hanyar da zaka bi yanzu ka same shi. Kun ga yanda kuke gani, ga sunan nashi na Uniswap chain. Kuma wannan coin gaskiya ba a san abin da zai yi ba nan gaba. Dan kuna gani yanzu alternative coins da su ma abun nan ɗin suka yi suna, me suke da suna, alternative coin da su Binance suka yi nasu na kansu, wato Binance Smart Chain, yana reading 50,000 da wani abu ne yanzu. To kun ga wannan koda guda 10 ɗin da aka baka, kai ki tabbatun shi kai banza da shi, ba a sani ba zuwa gaba abin da zai kasance. Allah ya ƙara samu dace da alkhairi. Yauwa, naku AB Tech and Crypto.